Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, ina muke karanta muku littafin Kisan Mummuke, wallafar Hadiza Di Auta. Tunanin Kati ya katse ne a daidai lokacin da ya kunna kansa cikin ɗakin da Iftin take kwance, wanda idanuwansa suka yi masa mugun tozali da hango masa fuskar tawar ta sha naɗi da bandeji. Kwance take saman gado, barci take yi har lokacin, ransa a matuƙar ɓace ya ja ya tsaya tare da ƙara tsuke fuskarsa, yana cin magani tamkar wanda ya ji labarin ranar mutuwarsa. Hajiya daga zaunen da take idanuwanta a kansa tana bin sa da kallo, tana nazartarsa da yanayinsa. Zuciyarta sai tukukin bakin ciki take yi ta yadda ta kasa dauriya har sai ta ce masa, "Me ya kawo ka asibitin nan kuma wurin wa ka zo?" Tambayar ta jefo masa kenan cikin ƙunar rai, saboda ganin yanayinsa ya sa ta ji wata sabuwar damuwa ta lulluɓe ta. Ba tare da ya amsa mata ba, ya juya da nufin barin ɗakin. Dadi ya yi hanzarin faɗin, "Kar ka fita." Cak ya ja ya tsaya riƙe da handle ɗin ƙofar ba tare da ya waigo ba. Dadi ya sassauta kallonsa ga fuskar Hajiya yana cewa, "Ki yi masa uzuri saboda matsalar ta faru babbar matsala ce. Yana da kyau a fahimci juna kafin a ɗauki matakin da ya dace. Wace matsala ce za ta sa ya wofintar da Aisha, Alhaji? Ai ko me ta yi masa na zaci zai sanar da mu kafin ya yanke mata irin wannan ɗanyen hukuncin. Jira ki ji Hajiya, yana da kyau a ce dukkaninmu mun sassauta zuciyoyinmu, mu yi wa abin duba na basira. Dan ni kaina har raina ban yarda da abin da na ji ba, amma kasancewar shi ya ce ya gani da idonsa, dole ne mu yi masa uzuri. Domin fa lamarin nan ba ƙaramin abu ba ne. Haba Alhaji, yanzu har akwai wani laifi da za ta yi masa ya sake ta ko wata 2 aurensu bai gama rufawa ba? Kuma sannan a goya masa baya bayan duk irin rashin mutuncin da ya tafka?" Ta sauke numfashi cikin ƙunar rai ta sake kai kallonta ga Ifti ta ce, "Kalli fuskar ta ka gani fa Alhaji, ai na san ko ba a faɗa maka ba, ba za a rasa gano irin mugun dukan da ya yi mata ba har ya fasa mata goshi haka. Sannan shi kansa cikin da ke jikinta ma bai tsira daga wannan baƙin halin nasa na cuta da zalunci ba. Ni fa ban san komai dangane da cikinta ba, don haka ta nemo wanda ya yi mata tun wuri. Idan kuma mai gadin ne sai ta jira idan ta haifa ta kai masa abin da aka samu, amma ni ba ni da hannu a kai, ba ciki na ba ne gaskiya, ta nemo uban cikinta tun da wurwuri amma ba ni ba." Wuyan rigarsa da ya ji an janyo da ƙarfi ta baya ya saka shi sakin handle ɗin ƙofar wanda ya riƙe yana ƙoƙarin ficewa ɗakin ya waigo. Baka jin komai sai sautin ƙarar marukan da Hajiya ta sauke masa a gefe da gefen fuskarsa. Idan ta cikin tsakiyar fuskarsa tana nuna shi da ɗan yatsa cike da kashedi ta ce, "Kul, kada ka sake aibata min yarinya ta wannan siga wallahi. Ka sani akan hakan zan iya yin ihu na gudu kuma in tsine maka Mahfuz. Please Hajiya, dan Allah ki nutsu, kar ki yi abin da zai janyo mana da na sani dukkaninmu." Abin da Dadi ya yi saurin faɗa kenan cikin tashin hankalin da ya kawo masa ziyarar gaggawa. Cike da rarrashi ya janyo ta ya dawo da ita kan kujerar ta tashi ya zaunar da ita. Yana ƙoƙarin yi wa Katibi magana ya fice daga ɗakin cikin zafin zuciya, ya buga ƙofar da ƙarfi har sai da ta ba da sauti. Takaici ya sa Hajiya bin ƙofar da kallo, hawaye suna zarya akan fuskarta wasu bayan wasu saboda tsabar baƙin cikin da ke cizon ranta. Kukan Ifti da ya karaɗe ɗakin ne ya sa Hajiya saurin goge ruwan hawayenta. Ta miƙe jikinta yana rawa ta isa wurinta a kiɗime. Hannu ta saka ta janye hannun Iftin da ke saman goshinta tana taɓa bandejin tana kuka. Cike da jarumta Hajiyar ta ce da ita, "Daina taɓawa, kada ki fama wa kanki ciwo kin ji, sannu Allah ya baki lafiya." Ta riƙe hannunta cike da tsananin tausayinta wanda ya gama mamaye mata zuciya. Dadi ya matso shi ma yana yi mata sannu, amma ta kasa amsa magana ko ɗaya saboda bala'in kukan da take jin yana turnuƙo mata zuciya. Kafin ta fashe da kuka mai ƙarfi tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Dadi yayi ta bata haƙuri cikin tausayawa. Hajiya kam riƙe kawai take da hannunta tana ƙoƙarin danne kukan da yake barazanar tona asirin zuciyarta. Da ƙyar ta daina kukan ta dawo sauke ajiyar zuciya tana shishshekar kukan da ta sha. Saboda dukkan abin da katibin ya faɗa kafa cikin kunnuwanta ta ji komai, sai dai bata gama gano ina ya dosa ba. Ta shiga tunani idan har kunnuwanta ba su ji mata kuskure ba, to tabbas ta ji yana faɗin ciki ba nasa ba ne, har ma yana jingina cikin da na mai gadin su. To shin cikin wa yake magana a kai? Ita ce tambayar da ta yi wa kanta cikin gaggawa kafin ta sake cewa, shin ko dai zai ce take da cikinsa ban sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar ta sake faɗa kenan a fili cike da tashin hankali saboda tunanin da ya faɗo mata a rai. Da sauri ta kai kallonta ga Hajiya tana cewa, wane ne yake da ciki Hajiya? Ke ce ke da juna biyu Aisha, don haka ke nutsu da kyau. Ba a buƙatar ki wani dogon motsi saboda kiyaye lafiyarki da abin da ke cikinki. Wasu sabbin hawaye ne suka shiga fareti akan fuskarta tana cewa, ni nake da ciki? Yaushe na samu cikin? Tambayar da ta sake jefowa Hajiya kenan cikin matsanancin firgici saboda tuno zancen Kati da yake faɗin ciki ba nasa ba ne. Eh, ki nutsu kuma ki kwantar da hankalinki, komai zai daidaita. Amsar da Hajiya ta bata ba ƙaramin jefa ta cikin ruɗu yayi ba. Ta kasa haƙuri ta ci gaba da maimaita abin a ranta wanda ya janyo mata zancen zuci, amma bata san komai a fili take faɗa ba. Ni nake da ciki kuma yayana yake faɗin ba nasa ba ne, to nawa ne ne idan ba nasa ba? Abin da ta faɗa kenan bakinta yana rawa cikin muryar kuka. Ta fashe da wani irin kuka tana cewa, Dadi dan Allah ka kira min yayana na sanar da shi babu komai tsakanina da ɗantala idan ba gaisuwa ba. Dan Allah Hajiya ku kira shi ya zo, ni ban ma san ina da cikin ba. Yi shiru ki daina ɗaga hankalinki a banza. Ki bar ni da shi, idan kin ji sauƙi da kaina zan yi masa bayanin komai. Na ji fa ya ce, kin ga ki yi shiru kawai. Dolenta ta yi shiru saboda ba ƙaramin tsoron Hajiyar take yi ba, musamman idan tana faɗa. Sai dai zuciyarta ba ta daina tunanin abin da yake nufi da zancen da ta ji yana faɗa ba. Don a iya saninta babu wata alaƙa tsakaninta da ɗantala idan an cire gaisawa ko ita ma sama-sama ne. Shayi mai kauri Hajiya ta haɗa mata ba don taso ba, amma haka ta shanye zuciyarta cunkushe da damuwa falaranta. Dadi ya ja Hajiya suka fita yayi ta bata haƙuri da ban baki tare da nusar da ita illar mummunan furucinta ga katibin a matsayinta na uwa gare shi. Komai ta faɗa zai iya kama shi cikin gaggawa saboda sanin illar bakin uwa ga 'ya'yanta. Ta gamsu sosai amma bata daina jin haushinsa a ranta ba, tare da tunanin irin kalolin cin mutuncin da za ta yi masa akan hakan muddin bai sauka daga dokin kafiyar da ya hau ba. Satinsu ɗaya a asibitin sannan aka sallame su suka koma gida. Zuwa lokacin ta ji sauƙi sosai, har goshinta ya fara ƙamewa ƙam, amma tsawon kwanakin nan komai kama da katibin ba su hango a cikin asibiti ba, balle ya dawo duba jikin Iftin. Hajiyar ta shiga damuwa sosai kuma ta yi fushi da shi, ko ta kansa bata sake bi ba balle ta neme shi. Ita ko Ifti ta ƙwallafa son ganin sa a ranta ta inda dukkan wani motsinta shine makale a zuciyarta. Hasali ma ita ce take tausar Hajiya akan ta yi haƙuri ta yafe masa. Ta bi ta rame har ƙashin wuyanta ya leƙo saboda kukan zucin da take yi da tunaninsa da kewarsa da suka taru suka yi wa zuciyarta da baibayi. Ranar da suka dawo asibitin, Dadi ya kira katibin a waya ya ce dukkan abin da yake yi ya katse shi ya zo yana neman sa. Hajiya bata so Daɗin ya nemo shi ba, amma ganin bata da ikon hana hakan yasa ta ci alwashin idanta idansa. Ifti a ɗakin Hajiya sai bambaki take faman yi wa Hajiyar duk da zallar rashin kyautatawar da katibin ya yi mata, saboda tunanin makircin su zai yasa ta kasa jin haushinsa akan hukuncin da ya yanke mata na gudunta ba tare ta san dalili ba, saboda har tsawon kwanakin nan bata san komai dangane da laifin da yake zargin ta yi masa ba. Hajiya da Dadi sun yi iya ƙoƙarin su wajen ɓoye mata gaskiyar sakin da ya yi mata da zargin cin amanar da ta yi masa. A ƙoƙarin su na rage mata nauyin damuwa saboda ganin yadda ta zuge lokaci ɗaya a dalilin rashin ganinsa da fushin da yake yi da ita, ba tare ta san takamaiman laifin da ta aikata masa ba ya jefar da ita irin haka ba. Sai ta sauke ajiyar zuciya sannan cikin muryar rarrashi ta ce da Hajiyar, ki yafe masa don Allah Hajiya, kuma idan ya zo don Allah kada ki yi masa faɗa. Ni na yafe masa ko me ya yi min, don na san ba yin kansa ba ne. Babu wata kalma da za ta hana ni ganin laifinsa akan abin da ya aikata mana Aisha. Yanzu abu ɗaya nake so da ke shine ki ƙarfafa zuciyarki, ki yi juriyar karɓar dukkan abin da ya zo da shi. Ta haka ne kawai za ki girmama kanki kuma ki girmama ƙimarki da yake ƙoƙarin salwantarwa akan banza da mutanen banza. Sannan yanzu ina so ki sanar da ni dukkan abin da kika sani tun daga lokacin da Ladidi ta baro gidanki har zuwa lokacin da ya dawo gida. Saboda ina so na san komai domin na san da me zan tarye shi. Don ko kaɗan ban yarda da abin da yake zargin ki da shi ba wallahi. Idan ma an yi to ruwa baya tsami banza. Amma fa ki tabbatar da dukkan abin da zaki faɗa min gaskiya ne, babu mantuwar komai a cikin labarin. Ifti ta yi shiru tana nazarin abin da ya faru a ranta bayan tafiyar Ladidi. Sanin da sauƙi ajiyar zuciya ta gyara zama cikin sanyin jiki ta ce, bayan fitar Ladidi na daɗe a falo shiru ina dakon jiransa. TV kawai nake kallo, amma zuciyata cike take da fargaba da tsoron daren da yake shirin yi a hanya. Dan ɗokin ganinsa bai hana ni share hawayen tausayinsa ba akan tsoron kada wani abu ya same shi akan hanya mu shiga uku. Baki na ɗauke da addu'o'in da nake ta yi masa na tsari da kariya.
Saboda na kira shi yayi ta kwantar min da hankali, yana ƙara jaddada min zuwansa komai dare. Bayan mun ƙare wayar na fara jin bacci, amma dole na tilasta wa kaina kallo don ya ɗebe min kewarsa da damuwar da ke raina, wanda na jingine hakan a matsayin rashin dawowarsa cikin lokaci. Daga nan na fara gyangyaɗi, sai na fara bacci na ƙara gyagijewa don bana so ya dawo ban tarye shi ba. Amma sai gashi duk burin da na ci bai cika ba don ban san lokacin da na yi baccin ba. Sai cikin baccin ne na ji ana dukan ƙofa tamkar za a ɓalla ta. Zumbur na miƙe da nufin na je na buɗe masa ƙofar don na san shi ne ya dawo, amma jiri ya ɗebe ni. Na tafi luwu na faɗa a kan gadon saboda masifaffen ciwon kan da nake ji a lokacin da masifaffen nauyin da jikina ya yi min, ta yadda ko hannuna ma da ƙyar nake iya ɗaga shi saboda nauyinsa. Dole na koma na kwanta na yi shiru ina sauraron bugun da ake ta yi wa ƙofar falonmu. Shiru ta yi na ɗan lokaci tana nazarin abin a ranta, sannan ta sake cewa, na sha mamaki lokacin da na fahimci a ɗakinsa nake, saɓanin falon da nake zaune ina kallo. Sai dai tunanin da na yi shine ko ya dawo ina bacci shine ya kawo ni ɗakin ban sani ba. Hakan ya sa ban tsaurara tunanina akan canjin da na gani ba. Da ƙyar na yunƙura na janyo jikina zuwa gefen gadon saboda sautin hayaniyar da nake ji tana tashi. Gajirin da nake ji har lokacin bai sake ni ba, amma a haka na yi ƙarfin halin miƙewa tsaye, yaraf na dawo na zauna a bakin gadon saboda jirin da ke shirin yasar da ni. Ina nan dafa da kaina na yi tagumi, ina ta jiyo sautin ɗan tala yana ta ihu da magiya. Kafin daga baya na ji shiru, wani mugun bala'in tsoro ne ya shige ni, amma na kasa ko motsi balle na yi tunanin abin yi saboda zaton da nake yi ko barayi ne suka shigo gidan suna ta dukan ɗan tala. Tsawon mintuna ina zaune a wurin na sake jiyo ƙarar motar 'yan sanda. A nan ne hankali na yi ƙololuwar tashi, na miƙe jikina yana rawa na nufi bakin windo na leƙa, amma kasancewar bayan ɗakunan mu ne bana iya hango komai, sai sautin maganganu. Daga baya kuma na ji motar 'yan sandar ta tafi. Ina nan jikin windo na ji takun tafiya ana nufo ɗakin da nake. Hakan ya sa na dawo kan gadona cike da matsanancin tsoron da ya shige ni. Da ƙarfi aka harbi ƙofar ɗakin wanda ya sa na ji kamar zuciyata ce aka kai wa naushi saboda mugun bugun da zuciyata ta yi. Sai dai ganin yayana ne ya sa na sauke ajiyar zuciya, na zuba tagumi cike da son jin abin da yake faruwa, amma yanayin fuskarsa da na gani dole ta sa na sha jinin jikina. Don na san ruwa baya tsami banza. Kwatsam ba zato ba tsammani na ji ya shaƙo min wuyana yana faɗar wasu zantuka wanda ban gano inda ya dosa ba. Kafin ya wargar da ni kaina ya bugu da gefen gado, a fusace ya ja ni ya jefa a motarsa ina kuka. Ƙarar wayar Hajiya da ta fara ruri alamun kiran da ake yi mata ne yasa dukkaninsu suka mayar da hankalinsu a kanta. Ifti ta miƙe cikin sanyin jiki ta ciro wayar daga caji cikin sauri ta miƙa wa Hajiya, wadda ke ta mitar hanzarin da ta yi wajen miƙo mata wayar don saɓa dokar da likita ya gindaya mata. Lambar Dadi da take ta yawo a kan fuskar wayar ya sa ta ɗaga ranta a ɓace, domin hakan ya tabbatar mata da cewa akwai wata maƙarƙashiya da aka ƙulla mata. Ga mu nan zuwa. Abin da ta faɗa kenan ta katse kiran tana miƙewa ta ce da Iftin, zo mu je. Gaban Ifti ne ya faɗi cikin sanyin jiki suka fice daga ɗakin. Hajiya tana ta ƙarfafa mata gwiwar shanye dukkan abin da za ta ji katibin ya faɗa, don ta san ba za a kwashe ta daɗi ba. Kanta a ƙasa ta zauna ƙirjinta yana bugawa, zuciyarta cike da mamakin ganin ramar da ya yi shima. Kuka ne ya zo mata amma ta yi ƙoƙarin dannewa saboda mugun kallon da yake aika mata, wanda yake ji tamkar ya shaƙe ta ta mutu, ya daina ganin ta ya huta da baƙin cikinta. Gyaran muryar Dadi yayi ne ya sa shi kawar da kansa daga kanta yana kallon gefe, saboda ido biyun da suka yi da Hajiya tana aika masa da harara tare da kashedin da take yi masa da idanuwanta. Dadi ya gyara zama ya kira su dukkaninsu sannan ya ce, na san dukkaninmu mun san abin da ya tara mu a nan, saboda haka ba sai mun tsaya jan zaren da nisa ba. Tun daga ki Aisha ga kuma Mahfuz, muna so dukkaninku ku yi mana bayanin abin da ya faru a ranar da wannan rikicin ya faru. Mahfuz gare ka dan kai ne babba, shin me kake zargin Aisha ta aikata maka har kai irin wannan fushin da ita? Shiru Katibi yayi yana cizon haƙora har jijiyoyin kansa suka fito ruɗu-ruɗu suna motsi, saboda motsin da zuciyarsa take yi na kukan baƙin ciki bai bar shi yin magana ba, sai da Dadi ya sake jefo masa tambayar sannan yayi ƙarfin halin faɗin, ni fa Dadi da an bar maganar nan kawai dan bana son ta.
Saboda wallahi dukkan abin da za a yi ba zan mayar da ita gidana ba. Kayanta ma suna can na tattara mata wuri ɗaya, da na koma zan sa a kawo muku su. Ya ƙare maganar tare da miƙewa tsaye yana ƙoƙarin tafiya. Dadi ya ɗaga murya cikin fushi ya ce da shi, ina za ka je? Kuma me kake so ka mayar da mu da kake ta yanke hukunci a bisa son ranka ba tare da ka sanar da mu ka nemi izinin mu ko shawarwarin mu ba? Katibi ya dawo ya zauna fuskarsa a haɗe, zuciyarsa tamkar ta buga saboda zafin da yake ji a cikinta. Dadi cikin matsanancin fushi ya ce da shi, wannan ai sakarci ne, idan har ka ce kai babu wanda ya isa da kai ba za ka ji maganar kowa ba. Wallahi Dadi na tsani zaman nan da nake yi yanzu haka a takwar nake ji na, saboda ganin ta ba ƙaramin ƙona min zuciya yake yi ba. Ji nake kamar na kifar da ita a wurin nan dan ba na son ganin ta wallahi. Kukan da Ifti take ta dannewa ne ya fi ƙarfinta, babu shiri ya suɓuce mata. Idanta a kansa ta fara faɗin, me na yi maka da kake yi min irin wannan mummunar tsana har haka dan Allah? Me na yi maka? Ka faɗa min. Na gaji da neman laifin da na yi maka da tunanin abin da na yi maka kake guduna ba tare da na sani ba. Wani mugun kallo ya jefa mata sannan a fusace ce da ita, ba iri na zaki raina wa hankali ba wallahi. Dan ni ba wawa ba ne kamar mai gadin da kika hilata da bakar kissarki har ya kusance ki bana nan. Me kake nufi da hakan? Ni nake neman ɗan tala? Yaushe? A fusace ce, ki daina wani alaye, kina nufin amana ta da kika ci kina fasikanci da ɗan tala duk baki sani ba, to Allah ya tona asirinki. Ranar da na dawo na kama ku hannu dumu-dumu kuna zina ke da shi, saboda masifa kuma wai akan gadona. Ke na rantse da Allah idan ban kashe ki ba. Ƙaramin flax ɗin da ke saman center table ɗin Dadi ya rarumo ya wurgo mata. Hajiya ta yi hanzarin isa wurinsa ta wanke shi da mari kafin ta rufe shi da duka duk inda hannunta ya sauka tana faɗin, kayi kaɗan ka tona mana asiri, ka ja mana abin magana ga mutane. Dadi ya riƙo ta tana kuka tana faɗin, na yi da na sani da har na yarda da daɗin bakinka na aura maka Aisha, kuma wallahi sai ka yi nadama akan wannan gangancin da ka yi wa kanka, don kanka ka cuta ba kowa ba. Ita ma wadda ta haɗa tugon ka sanar da ita sai haƙƙin Aisha ya kama ta wallahi, ko ta yafe muku, balle ma ba za ta taɓa yafe muku ba. Ka tashi ka je, ƙarewar haɗa mata kayanta ka aiko mana, ka tattara rayuwarta ka aika ta lahira idan kana iyawa yanzun nan. Aure kuma ko da kai ne autan maza, Iftisar ta gama aurenka har duniya ta naɗe wallahi. Ka je ga ka ga matan barikin da ka zaɓa fiye da ita. Da kanka za ka gano illar da ka yi wa kanka, tashi mu je ke kuma. Tashin hankalin da Hajiyar ta yi tozali da shi ya sa ta fasa kuka ta yi kan Iftin da gudu. Cikin matsanancin firgici ta tallafo ta jikinta tana kiran sunanta a haukace. A guje Dadi ya ja ki suka tallafe ta suka saka ta a mota saboda jinin da ya balle mata yana bin kafafuwanta, ba ƙaramin ɗaga musu hankali abin yayi ba. Katibi kam har suka bar gidan bai motsa daga inda yake zaune ba saboda kuncin da ya rufe masa zuciya ya hana shi motsi balle yayi wani dogon yunƙuri kamar yadda zuciyarsa take nuna masa ya je ya aiwatar. Ya ja lokaci yana sakawa da kwancewa kafin daga baya ya ja tsumman kafafuwansa ya bar gidan. Tafiya yake yana faman tunani, bai san lokacin da ya gangara gefen titi ba saboda kusar da tayarsa ta taka wanda ta yi sanadin haifar masa da faci kai tsaye. Cike da takaici ya fito daga motar yana dudduba tayar, babu shiri ya kai wa motar harbi tare da shafo ƙeyarsa yana nazarin katse masa hanzarin da motar ta yi. Ya fiddo wayarsa yana ƙoƙarin kiran wani bakanike sai gazi za ta wuce kan titi har ta yi gaba ta dawo baya a hankali. Idanta a kansa cike da tsantsar farin ciki ta yi fakin ta fito ta nufo shi cikin takun isa saboda bala'in girgizar da jikinta ke yi. Tun daga ƙasanta ya fara binta da kallo har zuwa saman fuskarta mai sheƙi da walwali a cikin idanuwansa, musamman murmushin da take aika masa wanda yake ji a ransa ganin da yake yi mata tamkar wata tauraruwa mai haske, wadda ta haskaka masa fuskarsa da zuciyarsa ta wanke masa kunci da damuwar da yake ciki, kai tsaye ta maye masa gurbin komai da tsantsar farin ciki mara misaltuwa. Bakinsa yana rawa ya ce, "Zi." Murmushi ɗauke a kan fuskarta tana aika masa wani shu'umin kallo wanda ya ƙara susuta shi, wanda ya sa shi kasa ɗauke ƙwayar idonsa daga kanta. Sai da ta yi fari da ido cike da kulawa, ta kalli motar ta ce, "Me ke faruwa ne na ganka a nan wurin?" Bakinta ya bi da kallo saboda yadda ya ji bala'in zaƙin muryarta ta shiga jikinsa. Cike da tsantsar farin ciki, zai ta ɗan zagaya ta bayan motar, sannan ta dawo ta ce da shi, ko dai motar ce ta samu matsala ne? Sai da ya sauke ajiyar zuciya sannan cikin sanyin murya ya ce da ita, "Eh, ina zaki je ne haka?" Ta kai kallonta ga agogon da ke tsintsiyar hannunta ta ce, "Biki zan je, amma bari in nemo bakanike na ya zo ya gyara maka motar." Ta koma motar ta ta ɗauko waya.
Ta kira bakanikenta tare da yi masa kwatancen wurin. Katibi dai kallo kawai yake binta da shi saboda yanayin da ya tsinci kansa a ciki sanadin ganinta. Fahimtar ya zurma da yawa ya sa ta zo gabansa cike da salo, ta jingina bayanta da jikin motar ta ce, "Ka yi haƙuri da karambanin da na yi fa." Murmushi mai sauti ya yi sannan ya ce, "Kin yi abin da ya dace ne, na gode sosai, amma da kin je bikinki kawai zan jira idan ya zo sai a gyara mun ko?" No, kar ka damu, ai ba zan bar wurin nan ba har sai an gyara maka. Bikin ma na fasa zuwa saboda bana so na je ina tunanin a wani hali kake ciki. Gara a yi komai a gabana a ƙare. Yauwa, gashi nan ya zo ma. Gaba ɗaya suka mayar da kallonsu ga bakaniken da ke saukowa daga kan acaɓa yana biyan kuɗi. Da sallama ya iso wurinsu, dukkaninsu suka amsa masa, ya miƙa wa Katibi hannu suka gaisa. Kafin ya koma dudduba motar yana faɗin, "Menene ya samu motar?" Zai ta yi carab ta ce, "Faci tayarsa ta yi, gashi muna buƙatar a gyara cikin lokaci." Ya kenan? Bakaniken ya duka ya bubbuga tayar sannan ya ɗago ya ce da ita, "Gaskiya akwai buƙatar lokaci domin da wuya idan gyaran zai samu yanzu yanzu saboda sai an nemo spare taya. Akwai taya sabuwa a motata." Abin da zai ta faɗa kenan ta nufi motar ta buɗe boot, bakaniken ya fito da tayar. Cikin salon kirsa da kisisina ta zo gaban Katibi da ke tsaye yana aikin kallon ta tamkar wani sakare. Ta ce, "Idan babu damuwa, ka zo mu je in rage maka hanya mana. Idan ya gama zai kawo maka motar har gida." Katibi ya kai kallonsa ga bakaniken da ke ta ƙoƙarin kwance tayar motar. Sannan ya faɗaɗa fuskarsa da ƙayataccen murmushi ya ce, "Ki je bikinki kawai zan jira babu damuwa." A'a, gaskiya ba zan barka a titin nan ba, ka zo mu je na ajiye ka wurin da zaka je. Idan ya gama sai a sanar da shi inda kake sai ya je ya kai maka motar taka. Haba dai, ai ba zan barka a bakin titin nan ba. Duk macen da za ta wuce sai ta ganka tamkar wani kayan shanya. Sosai ta bashi dariya saboda kayan shanyar da ya ji ta ambata. Kafin ya yi wani dogon motsi ta yi hanzarin faɗin, "Mu za mu tafi Buba, idan ka kammala ka kira ni zan sanar da kai inda za ka kai masa motar. Zo mu je." Bakanikin ya fito daga cikin ƙarƙashin motar ya ce, "To Hajiya, Allah dai ya sa na gama aikin da wuri saboda jira na ake yi akwai wani aiki da nake yi a gareji wallahi." Amin ta faɗa sanin ta ciro kuɗi ko lissafawa ba ta tsaya yi ba ta miƙa masa yana ta faman godiya. Ta yi gaba Kati ya bi ta a baya. Babu musu ya shiga gaban motar zai ya zauna, ta zagaya ta shiga ta tayar da motar zuciyarta cike da tsantsar farin ciki, tana kallon titi ta ce da shi, "Allah ya sa ban takura ka da yawa ba, dan bana so na janyo maka rigima." Kallonta kawai Kati yayi sannan ya limshe ido saboda wani sabon yanayi da ke fasgarta tun lokacin da ya ɗosa na ɗuwainiyarsa akan sit ɗin kujerar. Ido ya bi ta da su kafin ya yi ƙarfin halin faɗin, "Wace rigima kuma bayan duk yawan taimakon da kika yi min?" Farin ciki falranta tsawon mintuna tana juya stiyarin motar ta cikin ƙwarewa, cike da shauƙi take tuƙin cikin nishaɗi da walwalar zuciya. Sannan ta yi ‘yar dariya ta ce, "Ka san kishinmu na mata, ba na so matarka ta gan mu ko kuma wani ya ganka a motata ya kai mata tsegumi. Saboda ni kaina ba na so a yi min, kaga ba zan so na yi wa wata ba." Jikinsa ya jingina bayan kujerar ya kwantar tare limshe idanuwansa, zuciyarsa cike da abubuwa guda biyu, hoton ɗan Tala da Ifti a kan gadonsa da hoton Zai da kalar taimakon da ta yi masa a yanzu. Sosai ya yi mata kyau a ido da yanayin da ta gan shi a ciki, musamman gazar-gazar ɗin eyelashes ɗinsa da suka baje sosai saman fatar idonsa. Ga leɓunansa da suka yi jajir suna ta faman sheƙi. Shak ta sha'afa da kallonsa ta manta da tuƙin da take yi. Ba tare ta tantance ba ta ji ta bigi wani mai napep da ke gabanta. Salatin da ta ji ana yi ne ya sa dukkaninsu suka kai kallonsu gabansu ta zaro ido waje. Saboda shi ma mai napep ɗin da ta daka babu shiri ya ture babur ɗin da ke gabansa. Mutanen biyu da ke kai suka faɗi. Cikin rawar jiki suka faka motar suka fito zuwa inda suka ga mutanen sun yi wa mutanen ƙawanya. Wurin da mazan ke kan babur ɗin da suka faɗi ta je, ganin sun miƙe sumul babu abin da ya same su yasa aka fara hamdala tare da zanta yanda abin ya faru. Mutanen da aka ture suka fara aika wa da mai napep ɗin zagi ta uwa ta uba, shi ma mai napep ɗin yana ramawa. Yayin da wasu suke ta bata haƙuri da murnar abin da ya tsaya iya haka. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade